Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hamisu Nura Salihu, wanda aka fi sani da Mai Karama. Jama'a, idan ban manta ba, mukan ɗauko wata cuta mu yi bayani a kanta, sannan mu fito da wata mafita da za ta taimaka al'umma. Na ga ya kamata a ce mu yi magana akan abin da ya shafi matsala na infection. Matsala na infection ga maza, ga mata. Ga maza, idan aka ce ka kamu da matsala na infection, to ka ga wannan infection ɗin shine yake iya baka matsala na ƙanƙancewar gaba, matsala na ƙaiƙayin gaba, matsala na discharge ga masu aure, kuma matsala na rauni da matsala na quick ejaculation. Idan aka ce quick ejaculation, mutum ya fara samun saurin kawowa, to hakan yana nufin cewa wannan infection ɗin ya yi tasiri matuƙa da gaske wajen raunata ko kuma lalata hormones, wanda hakan ma yakan haifar da matsala na rashin haihuwa, wanda direct idan ka sha maganin infection ba iya shi kaɗai kake da buƙata ba, kana da buƙatar maganin da zai balancing hormones ɗinka. Ga mata kuma, sukan samu matsala na abin da ya shafi ƙurajen gaba, bushewa, ɗaɗewa, zafi yayin saduwa, ɗaukewar ni'ima, rashin cikakkiyar sha'awa, wanda su ma idan ka duba za ka ga matsala ne na abin da ya shafi estrogen hormone da abin da ya shafi progesterone da prolactin da kuma oxytocin. Shi yasa za ka ga da yawan mata idan suka sami infection sukan iya samarwa da mazansu a cikin ƙanƙanin lokaci, a cikin ƙanƙanin lokaci, sabida yacce yake raunata su ya fi yacce yake raunata maza. Shi yasa za ka ga kafin namiji ya tambaye ka magani, mace ta tambaye ka sau da yawa, sabida shi wannan ruwayen da suka fi kewaye da zirga-zirga a cikin mahaifarta su suke ɗaukewa, ko kuma su suke yin ƙasa, ko kuma su suke lalacewa, wannan bacterial infection ɗin ya lalata su. To da zarar mace da namiji sun sami matsala na infection, je ka ka nemo ko kuma ki nemo garafuni da sassaƙen ɓaure da ƙishin ruman, ina nufin ɓawon ruman, ku haɗa su gaba ɗaya, ku riƙa tafasawa kuna shan ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. Idan kun samu matsala na ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, je ku ku nemo ganyen darbejiya da kanumfari, ku haɗa su ku tafasa, ku riƙa kama ruwa. To in Allah ya yarda, duk ƙwayar infection ɗin da ta kama zai taimake ku ku rabu da shi gaba ɗaya. Tuni mun tanaji magunguna da yawa waɗanda suka shafi matsalolinku a cibiyarmu ta Mai Karama Traditional Medicine. Wannan cibiyar ta tanaji cikakken magani da ya shafi infection ɓangaren maza da ɓangaren mata, wanda in Allah ya yarda in aka yi shi, ko da mutum baya haihuwa, ko da a ce mutum mace tana samun matsala na rashin na matsalar al'ada da sauransu, to in Allah ya yarda wannan maganin da muka tanada zai taimake ku ku rabu da shi gaba ɗaya. Ofis ɗinmu yana nan a Kabuga, Batayya Plaza, Block B number 7. In Allah ya yarda, in dai an zo za a samu cikakken magani har ma na waɗansu cututtukan da izinin Allah.